Ni da Abokin Mahaifina, littafi na 28. Kamar yadda yake al'adar gidanmu, bayan an gama muna haɗuwa a ɗakin Daddy a yawancin darare. Wani lokaci muyi kallo, wani lokacin hira, sometimes ma, musamman idan Daddy yana ayyuka, za ku ga kowa abin da ke gaban shi kawai yake yi. Ina zaune a ƙasan kujera ina browsing, Mommy kuma tana kan kujera a zaune. Daddy ya fito daga bedroom ɗin shi ya zauna a kusa da Mommy. Daddy ya kira sunana in a serious tone. "Uwata." Na amsa a nutse tare da kallon shi. Ya ce, "Last 2 week da suka wuce Ibrahim ya same ni da wata magana mai muhimmanci." Yayi shiru yana kallo na yayin da zuciyata ta hau duka kamar zata faɗo ƙasa. Ya ci gaba da magana ya ce, "Wai yana so ya aure ki, ni kuma na ce mishi sai na ji daga bakin ki don bana son tursasa ki akan abin da baki da niyyar yi." "Me kika ce? Zaki auri Ibrahim?" Na sadda kaina ƙasa ina wasa da yatsun hannuna. Ban san abin da ya kamata in ce ba. Ina son Abbu kuma ina son auren shi. Ina son Abbu amma ina tunanin auren shi is not a good idea. Ko kuwa me zan ce? Mommy tayi saurin riga ni magana. "Haba Abban, kai ma ka san cewa wannan ba abu bane mai yiwuwa. Shi bai yi tunanin abin da zai zo ya dawo bane ya ƙirƙiro wannan magana. Wannan abun ba zai yiwu ba sam." Duka ni da Daddy muka kalle ta fuska a haɗe. Sosai take yin magana. Daga ganin yanayin idanunta na san cewa she is struggling against. Sai jikina ya ƙara yin sanyi da na Daddy ya ce, "Ke me kike cewa ne haka, Habibti?" Ta ce, "Abin da ya kamata mana. Idan shi idon shi sun makance da cin amana, bai kamata naka su rufe ba, Abban Ummi. Haba, a ce daga tura yarinya yin IT na wata 6 kawai sai a ji wata ta buge da auren mai gida. Kai ma ka san cewa wannan ba abu bane mai zai yiwu ba, sai dai idan so kake ka saka mu a bakin duniya." Ɗan yi murmushi. "Sai dai idan ba su son junansu, Habibti, amma idan suna so, then who cares about what people will say? Su mutanen ai aikin su kenan. Ina tabbatar miki idan kika ce zaki biye su mutane, to numfashi ma sai sun miki izini kiyi kenan." Mommy ta haɗa fuska. Na kula ga gaskiyan nan kana gani ƙuru-ƙuru amma kana takewa. Dan kai ne ko aure dai Nafisa in Ibrahim babu shi. Ba zan taɓa ba da haɗin kaina ga cin amanar wanda kuke shirin yi ba. Daddy ya ce, "Kuma ke kin fahimtar abin da za ta iya ba? Ba ki tsaya kin ji ta bakin yarinyar ba, kin zauna kina ta tada jijiyoyin wuya. Zaman aure ko cin amana kamar yadda kika ce, don ni dai ban ga komi ba a ciki. Ina ga ai ya rage ga yarinyar ko?" Mommy ta ce, "Ni na san Ummi ba za ta taɓa amincewa ba hakan ba. Ga samari nan bi adadi suna ƙara kaina a kanta, sai ta buge da wani can, ga mata ga 'ya'ya abokinka kuma for that matter. Anya Abban Ummi ka duba maganar nan sosai?" Daddy ya kalle ni ya ce, "Uwata." Na ɗaga kai na kalle shi. Ya ce, "Kada ki damu da abin da take faɗa, kin ji? Just tell me idan kina son Ibrahim kuma zaki iya auren shi." Na kalli Daddy, na kalli Mommy. To fa, ga sanyin idaniyata guda biyu a gabana, kowanne ya zuba min ido yana jiran amsata, wadda na san cewar amsar da zan bar daidai take da ɓacin ran ɗaya. Abin da na tsana gani ji gani da ji kenan a duniya, ace ɗaya daga cikin iyaye yana cikin ɓacin rai sabida ni. Abinda Mommy take faɗa gaskiya ne, shima Daddy akan gaskiyar shi yake, so me zan yi ne kenan? I'm going to disappoint one of them. Ya Allah. Na samu kaina da girgiza kai, wanda ni a karan kaina ban san dalilin yin hakan ba. Daddy ya ce, "Me kike nufi da girgiza kai? Eh ko a'a?" Na sake girgiza kaina. "Ban sani ba, Daddy." Daddy ya ƙura min ido ya tsawon lokaci ya ce, "Tashi ki tafi kawai, uwata. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi." Ba musu kuma ba tare da na ƙara uffam ba na musu sai da safe. Na wuce ɗakina, hannu dafe da kaina, faɗa kan gado na kwanta. Na gaji haka nan. Haba, kwana biyun nan kaina ya fara ciwo yake ya tsabar tunanika da suka hana ni sukuni. Abin ya ishe ni haka nan. Tashi na yi Na faɗa toilet na ɗaura alwala, na fito na haye kan gado na haɗe kan abin sallah. Sallah na fara jerowa, da na gama na roƙi Allah akan yayi min zaɓin abu da yafi alkhairi a cikin rayuwata. Na gama nayi shirin kwanciyar bacci, na kwanta zuciyata cike da saƙe-saƙe. Tsawon sati guda Daddy bai sake min zancen Abbu ba, Mommy ma haka. Na tsayin lokaci ban sake jin daga Abbu ba. Mun koma makaranta don dama ba wani hutu aka bamu mai tsayi ba. Ranar Asabar ina kwance a ɗakina da hantsi. Mun gama waya da Harith kenan yana gaya min yadda suka sha faɗa shi da Ikram akan wai ni budurwar shi ce, ni kuma ina ta shan dariya. Na ajiye wayar tare da ƙurawa calling ido ina kallon wani kiran wayar ne ya dawo da ni cikin hankalina. Na miƙa hannu a sanyaye na ɗauki wayar. Ban san lokacin da na zabura na tashi zaune dangargar ba. Abbu kallon wayar kawai na dinga yi har kiran ya kusa ƙarewa. In ɗaga in ce mishi me? Ko da yake na riga na gama yanke shawarar abinda nake ganin daidai ne a rayuwa, so let's just finish this once and for all. Kawai na ƙarfafa wa kaina gwiwa nayi gyaran murya tare da ɗaga kiran na ƙara wayar a kunne na.
"Assalamu alaikum." Sanyar muryar shi ta doki kunne na. Duk wani ƙarfin gwiwa da na tanada da kauɗin da nake na cewa Abbu ya daina firgita ni, ashe aikin banza nake yi. A take muryar shi tayi raga-raga da naman jikina. Yayi gyaran murya tare da ambatar sunana. Na amsa a natse kuma a hankali cikin muryar raɗa. Shiru ya biyo bayan hakan na lokaci mai tsayi. Baka jin komi sai ƙaran iska da ke wucewa ta cikin wayar. Yace, "Nafisa, ya muka ƙare da maganar mu ne?" Nayi shiru ina zare idanuna. Me na shirya zan ce ne? Gaba ɗaya komai ya fita daga cikin ƙwaƙwalwata. Yace, "Hmm, ina sauraron ki." Na buɗe baki zan yi magana, sai dai sautin da ke fita kawai shine "Um." Na kasa yin takamaimiyar magana. Abbu ya tausasa murya, "Look Nafisa, I don't have much time yanzu. Mintuna kaɗan suka rage min in tashi zuwa Vancouver. Zan yi wani 4 month course a can. So please do tell me, me kike tunani? Ina son a yi auren mu da na dawo, Nafisa. Da so samu ne a gare ni, da tafiyar nan da ke zan yi ta a matsayin matata, Nafisa, don ba wani tsayawa zan yi ɓata lokaci wajen soyayya kamar yaro ba. Kin san na tsufa da hakan ko?" Wata 4 a Vancouver? A perfect timing yace, "Ina jin ki Nafisa. An fara kiran fasinjoji. Me kike tunani? Zaki iya aure na?" Ina lumshe ido a hankali, zuciyata na suya a ƙirjina kamar an tsoma ta a ruwan zafi. "I am sorry Abbu, I can't." Shiru ba magana daga ɓangaren shi yayi da kowacce wucewar daƙiƙa zuciyata take ninka gudunta, har na fara tunanin idan na ƙara minti ɗaya a wannan lokaci zata iya bugawa gaba ɗaya. Bayan kaman wucewar lokuta da na kasa lissafawa yayi gyaran murya, muryar shi lulluɓe da wani irin embarrassment da ɗaci yace, "Zan kira ki idan muka sauka, Nafisa." A hankali hannuna da wayar suka sauka akan gadona kamar wadda aka zare mata numfashi. Nayi imanin da ace duniya da lokaci suna tsayawa, da sai ince nawa sun tsaya. Komi nawa ya tsaya cak. Bana fahimtar komai sai ɗaci da sanyin jiki da na ji suna fita daga bakin Abbu. Ban yi wa kaina adalci ba, sai dai ina buƙatar sanyin rai da na zuciya. Ina buƙatar farin cikin iyayena. Na san cewa definitely Mommy zata yi farin ciki da hakan, Daddy ne dai ban sani ba. Ni kuma I only need those 4 months. Insha Allahu kafin lokacin ya cika I overcome it, na faɗa a fili cikin ƙarfafa kaina gwiwa. Ƙaran buɗe ƙofa yasa na firgigit na kalli ƙofar. Mommy ta shigo Tana ƙare min kallo tace, "Kin yi baƙuwa, Ummi." Na kalle ta da saurin, "Baƙuwa wacece?" Ta ɗan maida kanta wajen ƙofa tare da furta, "Shigo, Ikram." Ta shigo ɗakin bakinta ɗauke da sallama. Da sauri na tashi tsaye ina amsawa. Iso na mata zuwa gefen gadona ta zauna. Momi ta juya ta fita ta bar mu muna gaisawa. Ruwa da lemu na ɗauko mata a fridge na dawo. Muka zauna shiru a ɗakin saboda ba wani sabo muka yi da ita ba. Dama can na katse awkward silence ɗin na ce, "So?" Ta sadda kanta ƙasa tana wasa da yatsun hannunta ta kasa magana. Na ɗan yi murmushi na ce, "Kina son tambayar abin da ke tsakanina da Harith ko?" Ta kalle ni cikin mamaki kafin ta gyaɗa kai. Na ce magana ta girgiza, "Ikram, babu abin da yake tsakanina da shi. Duk abin da kika ga mun yi was just a plan. Yana so ne ya yi provoking ɗinki." Na nuna kanta da yatsa. Ni kuma, "Why?" Na zayyane mata labarin duk abin da ke nan. Ikram ta yi shiru kanta a ƙasa har ta gama ta ce, "Ya ƙi ya fahimce ni ne kawai. Shekaru 2 kaɗai suka rage min a karatuna. Menene a ciki idan ya haƙura zuwa shekaru 2n?" Na ce, "Ikram, kina son Harith, shi ma yana son ki. Saboda haka ni ban ga abin tada jijiyar wuya a wannan maganar ba. Shawarar da zan baki shine to just go for it. Karatu baya hana aure, kamar yadda aure baya hana karatu. Idan har kika maida hankalinki akan hakan." Ta yi shiru kamar mai tunani kafin ta kamo hannuna ta riƙe. "Na gode sosai, Nafisa. Insha Allah zan zauna na duba hakan. Na gode." Na ɗan yi rubbing hannunta da ke kan nawa ina murmushi. Mun ɗan ƙara hira da ita kafin ta min sallama ta tashi na raka ta bakin titi ta samu abun hawa ta tafi. Ni kuma na koma gida. Da dare Daddy yake gaya min an sai min day form a BUK. Na turo baki na ce, "Daddy, ni fa ABU na ce maka ina so." Ya ce, "Sun riga sun rufe, shi yasa na sa aka nemo miki BUK ɗin." Na yi shiru ina tunanin wannan shine kaka ƙara ƙaƙa ɗin fa. Ina gudun Abbu, shi kuma yana ƙara bibiya ta. Na ce, "Ni dai kawai na haƙura sai next year." Daga Momi har Daddy kallo na suka yi. Momi ta ce, "Sai mu saka ki a gaba muna kallo har shekara ko?" Daddy ya ce, "Duk maganar zama bata ma taso ba, tunda an samu admission ɗin ki daure ki tafi can ɗin kawai." Na ce, "Amma a cikin hostel zan zauna ko?" Momi ta ce, "To in ba a can ba ina? Dole can zaki zauna." Daddy ya ɗaga baki kamar zai yi magana sai kuma ya yi shiru kawai. Daga haka aka fara processing ɗin nema min admission a BUK. A gefe ɗaya kuma na ci gaba da karatuna. Sati ɗaya, biyu, uku suka shuɗe babu alamun kiran Abbu a cikin wayata. Ban kuma sake jin magana game da shi ba. Tunanika iri-iri game da hakan. Babu kalar wanda ban yi ba da waswasi. Ƙila ya haƙura ne, ƙila maganar da na yi ta ɓata mishi rai, ƙila dama ba so na yake yi ba. So sai kawai kika yi rejecting ɗin golden opportunity like that, cewar Ramla. Zaune muke a lecture hall ɗinmu bayan mun gama lecture. Kwana 2 bana cikin nutsuwata. Walwala ta min ƙaura kamar yadda fara'a ta yi ƙaura daga fuskata. A duk lokacin da na samu na keɓance, babu abin da nake yi sai tunani. Ramla ta kula da yanayin da nake ciki, yau dai ta riƙe ni sai da na faɗa mata abin da ke faruwa. Ko babu komai na ji daɗin faɗa mata ɗin da na yi. Tun abin ya faru babu wanda ya ji maganar. Ni kaɗai nake juya abun a cikin raina. Faɗar irin mamakin da Ramla ta yi ma ɓata baki ne. Da ta hangame baki sai da na cika mata shi da popcorn sannan ta rufe. Na kai popcorn bakina tare da gyaɗa kai. "Babu wani zaɓi da ya rage wannan, Ramla, ke ma kin sani." Ta ƙura min ido. "Akwai so many and much more choice, baby. Ke ce dai baki so zaɓa ba." Muka yi shiru na ɗan lokaci ta sake cewa, "Wai ba kin ce kina son shi ba?" Na gyaɗa kai. "Then why did you do it? Bayan kin san zaki kasance cikin damuwa?" Na kalle ta sosai. "Ramla, ina cikin ruɗani wallahi." Ta girgiza kai. "No, kike confusing ɗin kanki dai. Wannan abun ne mai sauƙi da cikin ƙiftawar ido zaki magance shi. Kina son mutum, then marry him mana. Meye matsalar ki wai? You once fell for the wrong person. Yanzu kuma right person ɗin yana son ki, kina gudu da ƙafafunki. Me kike so ne?" Na ce, "So, kulawa, zaman lafiya, Ramla." Ta ce a cikin
Abin da kika lissafo, wanne ne ba za ki same shi ba wajen Abbu? Nace duka. Ban sani ba ko Abbu yana so na ko baya so na ba, dan ban sani ba ko dangin shi za su karɓe ni ko ba za su karɓe ni ba. Ban sani ba ko iyayena za su fi farin ciki da hakan ko ba za su yi ba. Ta katse ni da "Wait, don Allah. Shi Abbu da bakin shi ya ce baya son ki?" Na girgiza mata kai. Ko kaɗan, yanayin acting ɗin shi toward me ne yake nuni da hakan. Ki duba ki gani, tunda muka yi maganar nan da shi yau an wuce wata 2, amma ko da wasa bai kira ni ba, bai taɓa nuna mana yana so ba, bai taɓa furta cewa yana so na ba. A hakan zai aure ni shi kuma? To in ce na yi auren me? Bayan haka alaƙar shi da matar shi is not in a good condition. Wanda hakan ya saka ni a zargin cewar saboda ita yake so ya aure ni. Na zayyane mata duk irin yanayin zaman su da na sani da challenge ɗinsu akan ƙaro aure. Ta yi shiru tana saurara na har na dasa aya. Shine nake jin tsoro na amince da shi kuma daga baya in zo ina da na sani. Ramla ta harare ta take yi kamar wata wadda ta kashe mata na ta ce, "Kin san Allah da ba don ke bace da sai na dalla miki mari. Wai me yasa ke kullum tunaninki daban yake da na normal mutane?" Ni ma na harare ta, "Kin fara ko? Meye laifi na a nan to?" Ta dafe kai, "Saboda kin kasa fahimta. Sai me idan Abbu baya son ki? At least yana so ya aure ki, which mean ko yaya ne yana admiring ɗinki ko? Kuma ko ba jima zai faɗa tarkon ki, balle ma na riga da na san tuni na faɗa." Nace, "Me yasa kika ce haka?" Tace, "Yadda ya dinga kallon Wilsomos ranar dinner ɗin su Na'ima. Ke ko ba wannan ba, kallon mutumin nan yake miki da gaske na so ne?" Ta girgiza kaina. "I don't it, Ramla." Wayana ta yi ƙaran shigowar saƙo, na ciro na ɗaga cikin jakata tare da buɗe saƙon. Baƙuwar namba ce kuma har da ƙarin alamun times, wanda yake nuni da cewa saƙo daga wajen Najeriya ne. Cewa aka yi, "Let's have a talk later please, I'll call you 9 p.m. I'm done in sha Allah." Galadanci. Hannu yana rawa na yi niyyar maida mishi amsa. Ramla ta yi saurin riƙe min hannu. Na kalle ta, me ta yi rolling idanu. "Haba baby, ba shi kamar minti 10 mana zuwa 20 kafin reply." Na ce, "Ban gane ba." "Send me a message, let me reply please." Ta ƙwace wayar ta ɗaga daga hannuna. "Kin ce kin faɗa mishi baki son shi, dan me kike so yayi tunanin yanzu ya turo mini text within a second kin maida reply as in you care ɗin nan? Kin san Allah mazan yanzu ba a musu a haka, ko da kuwa wanda yake son ka ne, balle ke da kike ikirarin kina son shi." Na sadda kaina ƙasa. "Ramla, kin san halin sarai, ban iya ɓoye so ba kamar yadda bana iya ɓoye ki. Ba zan iya yi wa Abbu haka ba." Tace, "At least try mana, be like the crazy girl you are. Wannan yana da bambancin da son da kike yi wa normal mutane. Ina gaya miki, ta haka ne kaɗai zaki gane yana son ki ko baya son ki." Na gyaɗa mata kai a hankali. Ta dafa kafaɗata tana ɗan bubbugawa. "Ban san irin son da kike mishi ba, Nafisa, amma zan baki shawara, ki dinga addu'a. In alkhairi ne a gare ki, Allah ya baki shi. Idan kuma ba alkhairi bane, Allah ya canza miki da mafi alkhairi." Nace, "Ina yi wallahi, Ramla." Tace, "Sai ki ci gaba." Na gyaɗa kai. "Insha Allah, nagode sosai. Baki jin daɗin da na ji ba da na gaya miki wallahi." Tace, "Kar ki damu, what are friend for after all? Naji an ce BUK za ku fara registration da lectures ɗinsu next month." Haka ne. Hirar mu ta koma ta makaranta, da yake it University of Abuja za ta koma. Mun ɗan ƙara mintuna kamar 20 muna hira kafin muka miƙe. Na mata sallama na.